Bayan fuskantar ƙalubale wajen samun wurin taro, a yanzu haka jam'iyyar ADC za ta gudanar da taronta a gobe Talata. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi Allah wadai da harin sama da sojoji suka kai wanda ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula a wata kasuwar arewa maso gabas. Ƙasar Amurka ta sanar da fara toshe zirga-zirgar jiragen ruwa daga tashoshin jiragen ruwa na Iran daga yau Litinin. Sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS kuke sauraro a manhajar Facebook, YouTube, Instagram da ma TikTok daga nan tarayyar Najeriya. Kuna kuma sauraron shirye-shiryenmu daga ko'ina a faɗin duniya ta manhajar Zeno FM Radio. Haka zalika, wannan shirin na zo muku daga nan gidajen rediyon Nagari da ke birnin Kebbi akan mita 88.7 a zangon FM, sai Bayawura FM da ke Yawuri a mita 96.3, da Kalifin Rediyo Nagari FM da ke Sokoto birnin Shehu akan mita 91.9. A jamhuriyar Nijar kuwa kuna sauraron shirin a tashoshin Rahama FM akan mita 89.1 a gunduma Arlit da ke jihar Agadas, da kuma mita 90.5 a birnin Tawa da kewaye. Sai Niya FM a mita 97.5 a Birnin Konni. Jama'a, assalamu alaikum. Zayyano Alhaji ne ke muku barka da warhaka, barka da kasancewa da mu a wannan shiri wanda muke kawo muku labarai da rahotanni daga nan Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen duniya. Sai ku gyara zama domin jin labarun duniya tare da Mabaruka Sanusi Ladan daga ofishinmu da ke Sokoto.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labarin duniya tare da ni Mabruka Sanusi Ladan. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta ɗage yanke hukunci a wata shari'a da ta shafi shugabancin jam'iyyar ADC zuwa ranar Talata 14 ga watan Afrilun shekarar 2026. An gano wata alaƙa ta ƙauna tsakanin shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya Mr. Joash Amupitan da Shugaba Bola Tinubu na wanzuwa tun kafin zaɓen shekarar 2023. Dakarun juyin juya hali na ƙasar Iran sun yi gargaɗin cewa duk wani jirgin ruwa na soja da ya kusanci mashigar ruwan Hormuz za a ɗauke shi a matsayin karya yarjejeniyar tsagaita wuta ta makonni 2 da Amurka. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta ɗage yanke hukunci a wata shari'a da ta shafi shugabancin ADC zuwa ranar gobe Talata 14 ga watan Afrilun shekarar 2026. Tun da farko ana sa ran za a yanke hukuncin a ranar Litinin, amma mai shari'a Musa Suleiman ya ɗage ta da rana ɗaya saboda wasu ayyukan hukuma da suka taso masa. Ɗan majalisar wakilai daga jihar Kogi, Honorable Liki Abedije ne ya shigar da ƙarar, inda yake roƙon kotu ta hana tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark da tsohon gwamnan jihar Osun Rauf Aregbesola gabatar da kansu a matsayin shugabannin ADC. Abedije ya kuma haɗa jam'iyyar ADC da Ralph Nwosu da kuma hukumar INEC a matsayin waɗanda ake ƙara a shari'ar. Masu ƙarar sun ce an zaɓi shugabancin ADC na yanzu yadda ya dace a watan Yulin shekarar 2025, kuma ƙarar ba ta da wani tushe na doka. A yanzu haka kotun za ta yanke hukunci a ranar 14 ga watan Afrilun shekarar 2026. A cikin ƙarar, Abedije na roƙon kotu ta soke abin da ya kira miƙa shugabancin jam'iyyar ga Mark da Aregbesola, yana mai cewa hakan ba bisa ƙa'ida ba ne. Haka kuma yana neman kotu ta hana INEC amincewa da su a matsayin shugabannin jam'iyyar. Sai dai waɗanda ake ƙara, ciki har da ADC, David Mark, Rauf Aregbesola da Ralph Nwosu, sun roƙi kotu da ta yi watsi da ƙarar, suna masu cewa harkokin cikin gida na jam'iyya ba na kotu ba ne kuma kotun ba ta da hurumin sauraron ƙarar. An gano wata alaƙa tsakanin shugaban INEC Farfesa Joash Amupitan da wani asusun X wato Twitter da aka yi amfani da shi a wajen wallafa ra'ayoyin siyasa a shekarar 2023, kamar yadda wani binciken gaskiya na Daily Trust ya tabbatar. Wannan na zuwa ne yayin da kiraye-kirayen da ake yi na yayi murabus ke ƙara ƙarfi sakamakon zargin cewa ya nuna goyon baya ga jam'iyyar APC da ɗan takararta na shugaban ƙasa a lokacin, Bola Ahmed Tinubu, kafin da kuma bayan zaɓen shekarar 2023. Ƙungiyoyin fararen hula, jam'iyyun siyasa da sauran jama'a da ke kiran shugaban INEC da ya sauka daga muƙaminsa Sun ce irin wannan zargin na nuna son kai da aka danganta da shi kafin naɗa shi a muƙamin ya kawo shakku kan ikonsa na kasancewa mai gaskiya da adalci wajen gudanar da aikin. Rahotanni sun nuna cewa asusun X da ake dangantawa da shugaban INEC na ɗauke da wasu kalamai da ke nuna goyon baya ga Shugaba Tinubu. Misali, a ranar 17 ga watan Maris ɗin shekarar 2023, lokacin da wani Okodoro Oro ya yaɗa wata magana cewa magoya bayan Peter sun yi amfani da tsohon hoton wani mutum mai jini domin ɓata sunan ɗan majalisar Lagos Desmond Elliott, Amupitan ya yi tsokaci da cewa su mugaye ne a ƙarni na 24. Haka kuma, a wata amsa da ya mayar ga wani saƙon shugaban matasan APC na ƙasa Dayo Israel a ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023, inda Israel ya ce sun samu nasara a wani rumfar zaɓe mai yawan ƙabilar Igbo, Amupitan ya ce nasara tabbatacciya ce. Sai dai a wata sanarwar da INEC ta fitar ta bakin sakataren yaɗa labarai na shugabar hukumar, Adedayo Akintola, ta bayyana cewa asusun X da ake dangantawa da Amupitan na bogi ne, kuma an yi masa sauye-sauye daban-daban. A nasa ɓangaren, Daraktan Media Advocacy and Technology Center, Musa Aliyu, ya ce muhimmancin muƙamin shugaban INEC na buƙatar mutum ya kasance mai taka tsantsan sosai, tare da gujewa duk wani abu da zai jawo cece-kuce ko rage martabar hukuma. Ya ƙara da cewa wanda ke riƙe da irin wannan muƙami dole ne kawai ya kasance mai tsaka-tsaki, har ma ya zama wanda ba a yi masa zargi ko shakku a idon jama'a. Yanzu dai 'yan ƙasa na jiran matakin da shugaban zai ɗauka ko kuma in Shugaba Bola zai ɗauke shi ko a'a. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International reshen Najeriya ta yi alawadai da harin sama da sojoji suka kai a ranar Asabar, wanda ya yi sanadin mutuwar fararen hula a wata kasuwar iyaka a yankin arewa maso gabas. A cikin wata sanarwar da ta fitar, ƙungiyar ta bayyana harin a matsayin abin takaici matuƙa, tana mai cewa dole ne a gudanar da bincike mai zurfi domin gano yadda aka kai harin da ya jawo asarar rayukan jama'a marasa laifi. Amnesty International Nigeria ta kuma buƙaci hukumomin tsaro da su ɗauki matakan da suka dace don kare fararen hula yayin gudanar da ayyukan yaƙi da ta'addanci, tare da gabatar da cewa irin wannan lamari ba zai sake faruwa ba a nan gaba. Rahotanni sun ce harin ya afku ne a wata kasuwa da ke kan iyaka, inda jama'a da dama ke gudanar da harkokinsu na yau da kullum kafin faruwar lamarin. Ƙungiyar ta jaddada buƙatar ganin an ɗauki mataki cikin gaggawa domin tabbatar da adalci ga waɗanda abin ya shafa, tare da kare haƙƙin bil'adama a faɗin ƙasar. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan kafar yaɗa labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yaɗa labarai a nan Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar. Amurka ta sanar da cewa za ta fara toshe tashoshin jiragen ruwa na ƙasar Iran daga yau Litinin, bayan tattaunawar sulhu tsakanin ƙasashen biyu ta gaza cimma matsaya. Rahotanni sun bayyana cewa wannan mataki ya biyo bayan rashin jituwa kan batutuwa da suka haɗa da shirin nukiliyar Iran da kuma rawar da take takawa a yankin Gabas ta Tsakiya. Sojojin Amurka sun ce toshewar za ta shafi duk wani jirgin ruwa da ke shiga ko fita daga tashoshin Iran ba tare da la'akari da ƙasar da jirgin ya fito ba. Amma za a bar hanyoyin ruwa na wasu ƙasashe a mashigin Hormuz su ci gaba da aiki. Matakin ya haddasa tashin gwauron zabi a farashin mai a kasuwannin duniya, inda farashin ɗanyen mai ya haura dala 100 kan kowace ganga, sakamakon fargabar tangarɗar samar da mai daga yankin. Masana na gargaɗin cewa wannan rikici na iya rikidewa zuwa babbar fitina a yankin, tare da yiwuwar ƙarin tasiri ga tattalin arzikin duniya da hauhawar farashin kayayyaki. A nata ɓangaren, Iran ta yi alawadai da matakin, tana mai cewa hakan na iya karya yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma na wucin gadi, tare da yin barazanar ɗaukar matakin martani. Dakarun juyin juya hali na ƙasar Iran sun yi gargaɗin cewa Duk wani jirgin ruwa na soja da ya kusanci mashigar ruwan Hormuz za a ɗauke shi a matsayin karya yarjejeniyar tsagaita wuta ta makonni 2 da Amurka. A cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Lahadi, dakarun sun ce za su ɗauki mataki mai tsauri da gaggawa kan duk wani irin yunƙuri na soji a yankin. Sun kuma bayyana cewa mashigar ruwan na ƙarƙashin cikakken iko da kulawar rundunar ruwan Iran, tare da jaddada cewa har yanzu tana buɗe domin zirga-zirgar jiragen ruwa na farar hula, muddin sun bi ƙa'idojin da aka gindaya. Wannan gargaɗi na zuwa ne a daidai lokacin da aka fuskantar ƙarin tashin hankali tsakanin Iran da Amurka, bayan tangarɗar da aka samu a tattaunawar zaman lafiya ta Islamabad da ke Pakistan. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
An gaida Mabaruka Sanusi Ladan da ta karanto mana labarun duniya. Yanzu kuma sai rahotanni. 'Yan Najeriya na ci gaba da nuna damuwa akan zunzurutun kuɗi da ƙasar ke kashewa a duk shekara saboda yaƙi da matsalolin tsaro. Ƙorafe-ƙorafen na zuwa ne bayan wani bincike da ATS Hausa ta yi wanda ya nuna daga shekarar 2012 lokacin mulkin shugaba Jonathan zuwa mulkin shugaba Muhammadu Buhari wanda ya fara daga shekarar 2015 kawo yanzu a shekara ta 2026 da shugaba Tinubu yake kan mulkin Najeriya. Ƙasar ta kashe jimillar kuɗi naira tiriliyan 32 da biliyan 88 akan tsaro. A fira da masu lura da lamura a Najeriya irin su Alhaji Sani Umar Jabi suna ganin cewa ƙasar za ta iya daina wannan asara idan 'yan ƙasar da shugabanni suka sa kishin Najeriya a zukatansu.
Duk kuɗin ga tun daga inda an kai to ana cewa su samba da suki su aka kawo yau, kuɗin ga na makamai suna aka tacewa in an aji miliyan 100 da kyan miliyan 30 aka sa su ga makamai nan, miliyan 70 suna ga tontom. Kuɗin da aka sha wurin siyasa, kuɗin da manya ka gina gidaje, kuɗin da suka kai Turai sun gwada musu a sai gida, a gwada musu yarinyar baturiya a ajiye mutum gida nai ta zana tana mai dan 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 shayi yana sha, kuma ba mata ta kuma ba ɗaya gida ta ba. To wannan an ka buɗe mana jin daɗi, mun ka ɗauki jin daɗin da su ɗan Hodiyo ka yi ƙauyen China, jin daɗin yanzu na bai hude shi a wayewa shi a jin daɗi. Don haka canza mata tunanin ka zo gona ka gina gidan gonar ka samu nage 20 ka aje da gonar ka kashin shanu kana sawa yawa ga lara ga lara. Sai mun ka ɗauki wannan ƙauyen China, sai mun ka ɗauki gwamma ka sai gida South Africa ka aje shanu ka can ka lisawa ana kama kuɗin yogurt ka haɗa sai kamanci da amanar da an ka baka nan kai rantsa da Qur'ani, kuɗin nan da ka ɗiba suna nan ana ma calculation da ribar da ka ci tasu duk tana nan, tunda Allah bai mantuwa, Allah yana gani abin da ba ku gani, kuma duk zai haƙe ku shi kama ku. To wannan abin ka to kana wofintar da 'ya'yan talakawa, ka ɗauki 'yan kuɗi ka jefa musu suna murna, ka ɗauki 'yan kujera ka ba su suna murna. To da kai da su dukkan ku ranar kiyama akwai shirin da Allah ya muna wanda tabbas tabbas in ba mutum ya taka tsantsan ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulan an ra'iyatihi. To da haka ai mutum ya kamata shugaba, uba, uwa, chairman, shugabanni kowane iri daga matakin sama har ƙasa, kowane su ya tabbatar da akwai ranar da Allah zai tsaye sai ya mai tambayoyin kuɗin makamai nan, wallahi sai ya mai tambayoyin kuɗin da an ka bai don a ba talaka a tsari tsaron mutuncin su, ƙasar su, to a tabbatar da an tsare. Wallahi duk ragar da an ka buɗe kuɗin nan sun ka wuce, Allah ya santa. Duk ƙofar da ka buɗe kuɗin nan sun kai ta, duk da kwangilan miliyan 10 da kan mai da ta miliyan 20, Allah masani na. Allah bai ce ka a ci riba ba, amma ya san riba, ya san wawusa. Allah ya sa abin da wawusa kuma ya sa abin da riba, kuma duk zai tada mu ran kiyama. Na gode ma Allah da sai an haɗu ran kiyama, kowa an yi mai hisabi da abin da ya aikata. To waɗanga daga matakin shugabanninmu, daga matakin talakawanmu, daga matakin matasanmu, mu wa kan mu karatun ta nutsu. Waɗanga kuɗi da aka tura mu Turai na makamai suna tarawa, suna invest, suna inganta welfare, jin daɗin 'yan ƙasarsu. To mu dawo mu yahe mu juna don Allah. Waɗanga 'yan ta'adda da kashin mutane, don Allah su dawo su tuba, su kuma wannan an kawo ɓannar ga don Allah su yahe. Sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da an kai wada kayan su an shi musulunci sun kashe wasu da yawa, amma aka tuba aka yahe. Akwai sahabin Annabi wanda ya kashe ɗiya ta yi, Annabi ya ce mai to Allah ya yahe mai, an bai sun gani nai, sai da Allah ya mace ma Annabi a'a, wanda ya tuba ya tuba, Allah ya yahe. To in ka dawo ka dibi bala'ukan da an kai kuma duk Allah ya yahe. To don haka munan sai mun sa yahiya, ba a dibi abin da ya wuce.
Alhaji Sani Umar Jabi kenan, wani mai fafutuka a Najeriya. Yanzu kuma sai siyasa. Ana ci gaba da gudanar da wani muhimmin taron neman mafita a siyasa a jihar Bauchi.
Kan matakin da kwamitin da gwamnan jihar Bala Abdulkadir Muhammad ya kafa domin lalubo hanyar da zai bi tare da magoya bayansa bayan barin jam'iyyar PDP. Daga Bauchi ga rahoton Bashir Abubakar.
Hakan na zuwa ne bayan wa'adin da aka baiwa kwamitin na mako guda ya wuce ba tare da jin komai daga gare su ba. Tun ranar 29 ga watan Maris ne aka kafa kwamitin bayan wani muhimmin taro da aka gudanar a gidan gwamnati, wadda ya haɗa da manyan jigajigan jam'iyyar PDP a sassa daban-daban na jihar. Taron ya mayar da hankali ne akan rikicin jam'iyyar PDP da ke barazana ga haɗin kai da makomar jam'iyyar gabanin zaɓen shekara ta 2027. Rahotanni daga cikin mahalarta taron sun nuna cewar an samu saɓanin ra'ayi mai ƙarfi tsakanin 'ya'yan jam'iyyar, lamarin da ya sa aka ga dacewar ɗaukar mataki cikin gaggawa domin daƙile rikicin da ke ƙara tsananta. Bayan dogon muhawara, an amince da kafa wani kwamitin ƙwararru domin su yi nazari akan makomar jam'iyyar PDP a jihar Bauchi, ciki har da yiwuwar ci gaba da zama a jam'iyyar ko kuma ficewa domin neman wata sabuwar hanya. Da yake zantawa da manema labarai bayan taron, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, Sama'ila Adamu Burga, ya ce, "Mun yanke shawarar kafa kwamitin ne domin duba makomar jam'iyyarmu a Bauchi, ciki har da ko za mu ci gaba da zama a jam'iyyar PDP ko kuma za mu bi wata hanya ta daban. Mun ba su wa'adin mako guda su gudanar da taronsu domin ɗaukar matakin cikin gaggawa." Sai dai duk da cikar wa'adin, har yanzu babu wata sanarwa a hukumance daga kwamitin, lamarin da ke ƙara haifar da tambayoyi da hasashe tsakanin 'yan siyasa da masu bibiyar al'amuran jihar. Masu sharhi akan siyasa na ganin cewa sakamakon aikin wannan kwamiti zai yi tasiri sosai wajen ƙara tsara alƙiblar siyasar jihar Bauchi, musamman ma daidai lokacin da ake ci gaba da sauya sheƙa da sake fasalin ƙarfi gabanin zaɓen shekara ta 2027. Bashir Abubakar Celedi, ATS Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
Bayan ɗaukar lokaci ana takaddama a kan babban taron su na ƙasa, a yanzu jam'iyyar ADC na shirin gudanar da babban taronta a ranar Talata, 14 ga watan Afrilu shekarar 2026, bayan fuskantar ƙalubale wajen samun wurin taro. A halin yanzu jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin David Mark da sakatare na ƙasa Rauf Aregbesola na ci gaba da shirin taron cikin sirri tare da neman tsaro daga hukumomi da kuma fafatawa a kotu da hukumar zaɓe ta INEC. Sumayya Usman Malikiya na ɗauke da ƙarashin wannan rahoto.
Jam'iyyar ADC ta zaɓi Rainbow Event Center a matsayin wurin da za ta gudanar da babban taron ƙasa, inda babu wani sauyi na ƙarshe. Rahotanni sun nuna cewa shugabancin ADC ƙarƙashin jagorancin David Mark da Rauf Aregbesola a matsayin sakatare na ƙasa za su gudanar da taron a ranar Talata 14 ga watan Afrilun shekarar 2026 a cibiyar da ke Garki, Abuja. An ce jam'iyyar ta fuskanci ƙalubale wajen samun wurin taro, inda aka hana ta amfani da wurare biyu ba tare da wani dalili mai gamsarwa ba, duk da shirye-shiryen da ta fara yi tun da wuri. Da fari an rawaito cewa Abuja Continental Hotel, wanda aka fi sani da Transport Hilton, ya ƙi amincewa da buƙatar ADC na amfani da wurinsa bayan zargin cewa ana yi mata zagon ƙasa. ADC ta ɓoye batun amfani da Rainbow Event Center a matsayin tabbataccen wurin taron ta. Rahotanni sun nuna cewa shugabancin ADC ya sanar da rassan jihohi game da wuraren taron tare da gargaɗin kada su yaɗa bayanan. A halin yanzu ADC na cikin gwagwarmayar siyasa da hukumar INEC, inda ta kai ƙara zuwa kotun koli domin neman shiga tsakani. Haka kuma an rawaito cewa ADC ta rubuta wa Sufeto Janar na 'yan sanda Olatunji Disu domin neman tsaro daga 'yan sanda, tare da tuntuɓar hukumar tsaro ta DSS da kuma hukumar Civil Defense. Rahoton ya ƙara da cewa duk da ana ci gaba da gyaran wurin cikin sirri da sauƙi, jam'iyyar na shirin mamaye wurin gaba ɗaya da safiyar ranar Talata domin gudanar da taron.
To waɗannan labarai da rahotanni na zo muku ne daga nan shafin Facebook na ATS Hausa da Rahama FM da ke birnin Tawa da Arlit na Jamhuriyar Nijar, sai Nagar FM da Bayawura FM a jihar Kebbi, Najeriya, da Kalifin Rediyo Nagar FM da ke Sokoto. Ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook, X da TikTok da Instagram da ma YouTube, duka dai a ATS Hausa. Ƙasar Amurka ta sanar da fara toshe zirga-zirgar jiragen ruwa daga tashoshin jiragen ruwa na Iran daga yau Litinin, Bayan tattaunawar sulhu tsakanin ƙasashen biyu ta rushe ba tare da cimma matsaya ba. Matakin, wanda ke nufin ƙara tsaurara matsin lamba akan Tehran, na zuwa ne a wani sabon salo na rikici da ke ƙara ƙamari a yankin Gabas ta Tsakiya. Ga Jabir Abdullahi da wannan rahoto.
Amurka ta sanar da cewa za ta fara toshe tashoshin jiragen ruwan ƙasar Iran daga yau Litinin, bayan tattaunawar sulhu tsakanin ƙasashen biyu da ta gaza cimma matsaya. Rahotanni sun bayyana cewa wannan mataki ya biyo bayan rashin jituwa kan batutuwan da suka hada da shirin nukiliyar Iran da kuma rawar da take takawa a yankin Gabas ta Tsakiya. Sojojin Amurka sun ce toshewar za ta shafi duk wani jirgin ruwa da ke shiga ko fita daga tashoshin Iran, ba tare da la'akari da ƙasar da jirgin ya fito ba. Sojojin Amurka sun ce toshewar za ta shafi duk wani jirgin ruwa da ke shiga ko fita daga tashoshin Iran ba tare da la'akari da ƙasar da jirgin ya fito ba. Amma za a bar hanyoyin ruwa na wasu ƙasashe a mashigar Hormuz su ci gaba da aiki. Matakin ya haddasa tashin gwauron zabi a farashin mai a kasuwannin duniya, inda farashin ɗanyen mai ya haura dala 100 kan kowace ganga, sakamakon fargabar tangarɗar samar da mai daga yankin. Masana na gargaɗin cewa wannan rikicin na iya rikidewa zuwa babbar fitina a yankin, tare da yiwuwar ƙarin tasirin tattalin arzikin duniya da hauhawar farashin kayayyaki. A nata ɓangaren, Iran ta yi Allah wadai da matakin. Hakan na iya karya yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma na wucin gadi, tare da yin barazanar ɗaukar matakin martani.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International reshen Najeriya ta yi Allah wadai da harin sama da sojoji suka kai a ranar Asabar, wanda ya sanadiyar mutuwar fararen hula a wata kasuwar iyaka a yankin arewa maso gabas. Amma Mutu Abubakar za ta kawo cikon rahoton.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International reshen Najeriya ta yi Allah wadai da harin sama da sojoji suka kai a ranar Asabar, wanda ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula a wata kasuwar iyaka a yankin arewa maso gabas. A cikin wata sanarwa da ta fitar, ƙungiyar ta bayyana harin a matsayin abin takaici matuƙa, tana mai cewa dole ne a gudanar da bincike mai zurfi domin gano yadda aka kai harin da ya jawo asarar rayukan jama'a marasa laifi. Amnesty International Nigeria ta kuma buƙaci hukumomin tsaro da su ɗauki matakan da suka dace don kare fararen hula yayin gudanar da ayyukan yaƙi da ta'addanci, tare da tabbatar da cewa irin wannan lamarin ba zai sake faruwa ba a nan gaba. Rahotanni sun ce harin ya afku ne a wata kasuwa da ke kan iyaka, inda jama'a da dama ke gudanar da harkokinsu na yau da kullum kafin faruwar lamarin. Ƙungiyar ta jaddada buƙatar ganin an ɗauki mataki cikin gaggawa domin tabbatar da adalci ga waɗanda abin ya shafa, tare da kare haƙƙin bil'adama a faɗin ƙasar.
To da wannan ne za mu je ga labarun wasanni tare da Sumayya Ahmad.
To jama'a, barka da warhaka, ga labarun wasannin. Manchester City tana ci gaba da bawa Arsenal matsi akan teburin Premier na Ingila, inda yanzu ya rage maki 6 tsakanin Arsenal da City akan tebur, duk da City tana da kwantan wasa ɗaya. Haka ma ranar Lahadi mai zuwa, idan har Arsenal ta sakaci City ta doke ta kuma ta yi nasara akan kwantan da take da shi, to za ta yi lashe gasar. Arsenal ne ta daɗe tana jagorantar teburin. Koya masana harkar wasanni ke kallon makomar Arsenal a gasar ta bana?
Sunana Professor Ibrahim Mustapha Dankani. Na ɗaya, ya dace mu fara koma tarihi. Ita Arsenal haka Allah yi ta. Za ka ga ta taso tana ƙoƙari tana gaba, sai an kusan zuwa ƙarshe sai ta baya. Kaga wajen shekara 3 yanzu suna yin na biyu, na biyu, na biyu. Akwai wani lokacin da ma saura wasan ƙarshe suka baya. Sai su yi wata 6 suna saman tebur, amma kuma sai kaga cewa da an zo ƙarshe sai su kasa ƙarasawa. To kwanakin baya za ka ga akwai lokacin da sun ba da wajen maki 6, aka dawo ya koma, yanzu akwai lokacin da ya koma saura 3. To yanzu ya koma ya kai 9. To kaga yanzu ya dawo saura 6, kuma ita Manchester City tana da wasa guda ɗaya da bata buga ba. Kaga idan ta yi nasararsa, kaga ya koma maki 3. In ya koma 3, sannan za su kara tsakaninsu. To kaga a nan duk wanda ya nasara shine zai samu ya wuce. Ita ƙwallon Premiership ta bana ta zo da abubuwan mamaki da yawa. Farko farko da aka fara, Liverpool ce a gaba. Ake ce a Liverpool za ta riƙe kofi wannan shekarar ma ita za ta ci. Aka taho Arsenal ta wuce gaba, Manchester City ta wuce gaba. To amma sai kaga yanzu abubuwan duk sun rikirkice. Sai yanzu dai ba wanda zai iya cewa ga wanda zai ci sai zuwa sati mai zuwa idan an buga ƙwallo tsakanin Arsenal da kuma Manchester City. Yanzu idan suka haɗu, Manchester City ta ci Arsenal saura 3, kuma Manchester City tana da wasa guda ɗaya. To kaga duk tsakaninsu duk wanda ya bari ya sake ajiye maki, to an fa gama da shi.
Prof Almustapha Ɗanƙani kenan, masani kan Wasanni. Nottingham Forest ta samu muhimmin maki a fafutukarta na tsira daga faɗuwa daga Premier League a kakar nan bayan da ta ci 1-1 a Aston Villa a filin wasa na City Ground. Ƙwallon da Nottingham Forest ta ci a hannun Neco Williams mintuna 7 kafin hutun rabin lokaci ta soke na farko da Murillo ya zira a raga wanda ya ci gida. Hakan yasa ƙungiyar ta yi wasa huɗu ba tare da rashin nasara ba a ƙarƙashin Victor Pereira, yayin da Sunderland ta ci Tottenham 1-0 a dai ranar Lahadin. Wannan sakamakon wasan Nottingham Forest ya sa ta ci gaba da zama tazarar maki 3 tsakani da 'yan ukun ƙarshen teburu, kuma sauran wasa shida suka rage a kammala kakar nan. A gefe guda, Aston Villa, wadda ke ƙara ƙarfafa burinta na samun tikitin UEFA Champions League, za ta yi nadamar damarmaki da ta kasa amfana, musamman daga wajen Morgan Rogers da Ollie Watkins. Duk da haka, ƙungiyoyin biyu za su gamsu da wannan maki da ka'ari da wasannin da suka buga a tsakiyar mako na Europa League, kuma wannan wasa ka iya zama kamar atisaye kafin wasan zakarun Turai da kowace za ta yi nan gaba. Ƙungiyar Bayern Munich na nuna sha'awar ɗan wasan gaba na Newcastle United kuma ɗan Ingila Anthony Gordon mai shekaru 25, wanda kuma Arsenal ke bibiyarsa. Manchester United na fata amfana da zumuncin da wasu 'yan wasanta ta Ingila ke da shi da ɗan wasan Nottingham Forest Elliot Anderson don su ja ra'ayinsa ya koma ƙungiyar maimakon Manchester City. Liverpool na duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan gefe na Brighton and Hove Albion kuma ɗan Gambia Yankuba Minteh mai shekaru 21, wanda ya taɓa aiki a ƙarƙashin Arne Slot a Feyenoord, domin maye gurbin ɗan wasan gaba na Egypt Mohamed Salah mai shekaru 33. Arsenal da Manchester City sun shiga takarar neman ɗan wasan baya na Real Betis Oscar Mingueza mai shekaru 26 tare da Aston Villa. A gasar sukuwar dawakin da ta gudana a jihar Kaduna da aka lashe naira miliyan 50 da motoci guda shida. Koya wasar ƙarshen ta kaya, Usman Bagiyo, garkuwar sukuwar dawakin Afirka, na kan layi.
Sukuwa ta farko wato sukuwa ce inda aka ce cin kofin tuna da marigayi Sardauna Amadu Saudan nan Sokoto, wato Ganji dan ƙwarai, wato Premier Cup. A dokin da Allah wa nasara wurin nan doki ne mai suna Pass and Pass na Martaba Palms wanda ya to daga jihar Neja, wanda ya samu nasarar ɗaukar miliyan 1.200,000. Da sukuwa ta biyu sukuwa ce ta dawakin arewa Najeriya Ofan, inda an gaje cin kofi na mai martaba Sarkin Zazzau, wato Malam Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, wato inda a dokin da ya na ɗaya wurin ya samu nasarar ɗaukar mota, a doki ne mai suna wato Premier na Honorable Babangida Mai nan Kebe wanda ya to daga jihar Sokoto. A haila Suleiman, sukuwa ta uku wato sukuwa ce inda aka cin kofin wato a tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Abubakar Dangiwa Umar, inda wurin nan ma dokin da ya samu nasara ya samu nasarar ɗaukar mota a wannan wurin, a godiya ce mai suna Johara ta Junaidu Matani wai ta hito tawa, wato Niger Republic. Sai sukuwa ta huɗu, Suleiman, har ila sukuwa ce ta dawakan Talon Open, inda aka ce cin kofi wato na mai girma gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Uba Sani, inda wurin nan dokin da ya na ɗaya ya samu nasarar ɗaukar mota, a doki ne mai suna Miyatti na Alhaji Sani Buhari wanda ya hito daga jihar Kano. Sai kuma sukuwa ta biyar sukuwa ce ta ɗaukan Sudan Open, inda nan ma wato Suleiman aka ce cin kofi na mai girma shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu GCFR. A wannan wurin dokin da ya samu nasarar ɗaukar mota wurin nan doki ne mai suna Leader na Suleiman Faru kuma Azumayana daga jihar Sokoto. A Suleiman, sai kuma wato sukuwa ta ƙarshe wato sukuwa ce ta dawakan arewan Niger Open, na wurin nan ma dokin da ya samu nasarar na ɗaya ya ɗauki mota, inda ga cin kofin Right Honorable wato Tajudeen Abbas, wato GCON. Inda wannan dokin ya samu nasara doki ne mai suna Martaba na Salin Sani Buhari wanda ya to daga jihar Kano. Wannan shine sakamakon wasanninmu, wato kuma sukuwa ta 24 a jerin wasanninmu.
Inda yanzu za mu karkare wasan da damben gargajiya, inda Bahagon Ali Kansila babba ya sumar da Alasan kan Ogan Boye, haka ma Dan Aliyu ya bazar da Yahayan Tarasa, Bahagon Inda ya buge garkuwan Yahayan Tarasa a ƙasa, Bahagon Ramadan Karami ya buge shagon Gurumada, aljanin Bahagon Nasarawa shagon a gasar ya kaka tashi. Ƙarshen labarin wasannin kenan a halin yanzu.
Labarun wasanni kenan tare da Sumayya Ahmad, kuma da su ne muka zo ƙarshen wannan shirin. A madadin sashen Hausa na kafar yaɗa labarai ta ATS Hausa da ake sauraro ta manhajar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok. Daga nan tarayyar Najeriya muke godiya da kasancewa da mu. Sai dai kada ku manta, shirin na zo muku ne daga nan gidajen rediyon Nagari FM a birnin Kebbi da Bayawura FM da ke Yawuri, sai Kalifin Rediyo Nagari FM da ke Sokoto birnin Shehu. Haka ma ana sauraron shirin a gidajen rediyon Rahama FM da ke jihohin Tawa da Arlit da ke jamhuriyar Nijar. A madadin su duka, Sayyano Alhaji ke cewa na barku.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.